Idan ya fito Alƙali Musa.
Ya mai girma mai shari'a Melody. Yau muna shirin sauraron ƙaran mujita ta Sallau da Sale. Ƙara da suke rigima da suka daɗe suna yi, wanda an rasa kan rigima, an rasa gindinta. Yau kuma za a ci gaba da saurara, da fatan Melody zai tantance abin da ke faruwa.
Masa Alƙali yake Alƙali Musa ba su ga ya ɓata masa aiki, hukunci dole a yi masa. Na gaya muku alƙali.
Ɗan yarinya ne kan yau ne.
A saurara, a saurara.
Ina wayanda ake ƙara?
Waye Sale, waye Sallau?
Ga nan yalla bai.
Algatu malam sun miƙe.
Muna so mu ji menene ummul aba'isin ɗin gabakku shekara da shekaru, kuma mu san cewa kotu za ta iya daidaita ku in ta gaya muku magana ku ji ko kuwa?
Ana gabata malam, wallahi ni fa haka na tashi naga ana gaban nan, ni fa tun kakanni na ma haka na gani.
Kai dattijo, bawan Allah, wallahi tallahi abinda nake so da kai, ka yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ka gaya wa alƙali gaskiyar al'amari. In ba haka ba, yanzu nan zan buga waya binni gaba ɗaya a ɗauko MTD ta zo nan ta yi sama da ku.
To ni ban san ma dai me ya hada ba.
Ni na san Ni na san yadda gaba.
Ko ba gaskiya ba. Wallahi ban san yadda aka yi ba.
Eh?
Ni na san yadda muka fara gaban nan.
To.
Ka ji wanda kitimurmura take gindinsa.
Yadda bayani ya fara. Wato
A a a, la haula wala.
Ina za ka?
A wai da
Ina ba Allah, yaya za ka irin wannan hawan kawara haka? Kawai za ka zo ka buka danna alƙali haka?
Wurin shi.
To ka tsaya nan ka yi magana mana. Wannan irin aiki ne haka?
Guri na me za ka yi?
A, na saba ne, ka san kana magana.
Dafa na za ka yi?
Ƙirjin.
Na?
Eh, ga wani dafa ƙirjin ina faɗa mashi.
Shi alƙalin? Kai. Kuma kai.
To yanzu kenan ba za ku iya daidaita kanku ba kenan. Kuna so ku wahalar da shari'a ko? Na ce kuna so ku wahalar da shari'a ne? Shari'a fa, bari in gaya maka fa, babu yaro babu babba. Kuma tun da muka zo garin nan, abin da ya kawo mu don mu fita hakkin kowa shine ya kawo mu, ba wai girman mutum ko kuɗinsa ba. Kowa ya sai mu masa. I'm telling you. Ka tashi ka duba kundin tsarin wannan hukuncin nasu, ka karanta musu.
Melody.
I am Lodi.
Wannan kotu mai daraja, a cikin tsarin mulkin gano yadda za a yi yanke wannan hukunci, shafi na 18, lauje cikin naɗi, sakin layi na 6, idan har aka same su da wannan laifi, to wannan kotu tana ta ga dama ta yanke irin hukuncin da ta dace, wanda ya dace a ɗora musu, wanda kuma dole dole su bi wannan hukunci, ko sun ƙi Allah ko ba sa sallah, wallahi sai sun biya.
Sakamakon wannan hukuncin da aka karanto muku, kotu mai adalci mai alfirma ta duba, ta karanta, ta ci tarakku rago da naira 11,350, watakan wannan su ne kuɗin ciyar da wannan rago, ko kuma gidan kaso, watakan gidan yari, wata 3 da kwana 2.
A ranka daɗe, ai wata kamar 6 ne gashi a sakin layin.
E, ai sakin layi na 6 ne, faɗawar kan kwana na 9.
My lord.
Eh, I am Lodi.
Allah ya saka ma da alheri. To, kun ji abin da alkali ya faɗa, saboda haka wanne za ku ɗauka, zaman gidan kurkuku ko kuɗi?
Na?
13,300 da salai 3 da kwabo 3.
Maganar da ya dame ni a nan, gaskiya magana zan fito da shi. Rago, ina da rago. In ma wani ya munafunci ya kitin mura ya zo ya faɗa muku ina da rago.
A kai, ina zaka zo?
Me haka?
Ka tsaya nan kai maganin bayani mana a.
Za ka gane lokacin da na kargama ka muka turbuɗa ku a kurkuku, a lokacin za ka gane.
To ni Allah ya taimake ka.
Ni na haƙura. Ko nawa ne a lissafa a biya, ni zan biya. Dan gaskiya ban je nan gurin gara ko nawa ne in ba. In ba na ƙaunar gurin nan, Allah ya sani.
Ya ce ya amince shi zai ba da tararsa a nan da rago, kai kuya.
Namu kenan da aka
A ni kaɗai Nawa.
Nashi. Nashi. In babu kuma yanzu nan in yi kurkuku da kai.
A'a, bai sauƙi ne. Shi wannan bawan Allah. Wancan ɗan karɓi karɓi. Ya zo mu je gidana. In Allah ya yarda.
Ye?
Rago.
Kai.
Don't worry, za ku je Rimu. Look.
Saboda haka wannan zalunci ne. Ka zo ka ɗora wa jaki kaya saboda kun san ba magana zai ba. Duk inda kake azzalimi ne kai, Allah ya isa.
My lord.
I am Lodi.
Melody.
I am Lodi.
Yalla bai. Yalla bai. A'a, ni kayan ne nawa. Amma jakin ba nawa ban.
Kai, ka kiyaye, wallahi ka kiyaye ni. Na rantse da Allah ka kiyaye.
To.
Ka saurari hukunci.
Alƙali, a taimaka mun.
Kotu mai tafi da gidanka wanda za ta iya maka hukunci a ko'ina, mai yawo ko'ina da ko'ina, saboda rayuwar al'umma da kare hakkinsu. Wannan kotu mai alfarma ta yi umarni da cewa wannan mutum da ya zalunci jaki ya ɗora mar kaya, saboda ba magana zai yi ba, saboda jaki ba mutum ba ne. Wannan kotu ta yanke hukuncin shekara 2 a gidan yari da kwana 2 da kuma ƙwace wannan jaki da kayansa. Za mu je a zuba shi a betalmani, aljihun gwamnati. Saboda haka wannan kotu mai adalci ta zartar da hukunci. Idan mutum yana ganin hukunci bai mar ba, zai iya zuwa ba ɗaukaka kara a fil ba, ya yi ihu ma.
Abin nasa akwai renin wani.
Shikenan, shikenan, ya firgita alƙali. Magatakarda.
Rubuta mana. Kotu mai lamba 22, Rijiyar Ɗan Kada, ta umarci wannan mutum da ya zo kotu, bai zo ba.
Bai zo ba kam.
Ya wahalar da shari'a.
Da shari'a.
Ya ɓata wa shari'a rai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da alƙalai.
Gaskiya ne.
Ya wahalar da jagororina. Ya sa min tararrabi a zuciyata.
Kwarai kuwa.
Ya firgita tunanina.
Kwarai.
Sakamakon haka, ka karanta dokar me ya cancanta a yi masa.
A ban Allah. Tara cikin uku, lauje a cikin naɗi, Takwas a tasgaɗe, uku a murgine, shida ta yi ranga-ranga, uku ta yi rigingine.
Inna lillahi.
13 fa mai ta ce?
Shi ta biyo biyar. Hukuncinka ya kama yadda alkali iga dama zai iya tsarkar da hukunci a kanka. Ba kuma uban da duk duniyan nan ba wanda ya sai canja wannan hukunci, duk kotun duniya. Alkali, my lord.
Wannan kotu mai zaman kanta, mai tafi da gidanka, ko a kasuwa, ko a ƙofar gidanka, ko a hanya kana tafiya, wannan kotu tana da dama ta yanke maka hukunci a inda take so. Kuma idan na yanke hukunci na, ba wanda zai ce min dan me, domin ba da ka nake ba, ina ƙarƙashin hukunci nima. Saboda haka, sakamakon ɓata mana lokaci da ina kiransa da bai zo kotu ba, kotu ta yanke hukuncin za a yi masa bulala 80. Ƙofar gidansa kwa da muka zo ya zaunar da mu muna ta jiransa, za a ɗora masa bulala 20. Sannan kotu ta umarce wannan mutum da ya kawo mata tumakai guda biyu da naira 10,555 da kwabbai 5 da sile 5 da sisi.
Kamar yadda ka kwantar da keken nan.
Wallahi ba sisi yanzu.
Kwanta.
Dan zaka ta kalmo sisi wallahi.
Kwanta, kwanta, kwanta.
Za mu ga
Kanka da a taimaki. A kowa ba ne wallahi.
Matsa, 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 fita fili, fita fili, fita fili.
Zube kuma rigar.
Fita fili.
Yi musu rigar. Da ka bari ya zaki dir zai fita ta fita ta.
Wanda kai masa ta zube ya yi magana, ta zube a dokar can da yi magana.
Akwa, akwa.
Ku gaya musu cewa gashi nan ya fito alƙali Musa. Alƙalin goge baya ƙaunar Allah. Alƙalin banza ba shi da tsoron Allah.
Ga mun jakin can. Ya ka sha mun shi kai.
Gashi nan ya danno, ku gaya masa alƙali ne.
Wallahi ranka daɗe, gidana ne. Kara ne nan na sai na gona na da sai tarar yara sun mun tambarin alatsi ne da karahi ne na zo zan ga nake dan gyara kuma in zagaya.
Abin da muke so da kai shine ka riga ka cuci al'umma, ka ɓata wa al'umma rai, domin wannan kararen da ka zo ka ajiye su a nan cutar mu kake.
Hukunci dole a yi masa.
Mu zo mu gwamnati tana biyan kuɗin shara.
Ka zo ka yi gida, ka sa katangar bulo, ka zo ka jingina katangar ƙasa, sannan ga gida babu kyaure. Wannan a cikin dokokinmu na 'yan sanda yana sa 'yan sanda rashin samun nutsuwa.
Duba mun ka gani.
Ranka daɗe.
Me ya kamata yi?
A cikin kundin mulki na ƙasa ya ce yadda 'yan majalisa suka tsaya suka tsara, haɗari ne gagarumi ka jingina katangar ƙasa da ta bulo.
Kana gani fa.
Wannan kana kawo ya mutsi tsakanin katangar bulo da ta ƙasa, kuma ka yunƙura ka hau jaki babu shimfiɗa. Suka ce haɗari ne ƙato ya hau jaki ba shimfiɗa, yana dirza jikinsa da jikin jaka. Duk mutumin da aka kama yana dirza jikinsa da jikin jaka ba shimfiɗa, to wannan ya cancanci hukunci mai tsanani.
A ƙarƙashin hukunci muke, ba da ka muke yi ba. Muna da damar da za mu yi wa mutum shari'a a cikin masallaci, muna da damar da za mu yi wa mutum shari'a a gidansa, a ɗakinsa, a ƙofar gidansa. Muna da damar da za mu shiga kasuwa mu yi wa mutum hukunci. Saboda haka doka ta ba mu damar cewa tun da baka nemi a baka dama daga gwamnati baka zo kai gini tsakanin bulo da na siminti da na ƙasa, kuma ka zo ka zubar da karare a nan, kana sa gwamnati tashin hankali da tararrabi. Saboda haka na ƙwace gidanka daga nan zuwa gobe. Ka kwashe iyalinka, kuma ba mu ce ka fita da kamai ba, ya zama mallakin gwamnati. Ka fita.
Kana dukan ɗan sanda, jami'in tsaro ko? Kana dukan jami'in tsaro.
Girman Allah.
Ga yawan hawa dabba ba sarji.
In kuma ka fita, ka zo ka same mu a ofis ɗinmu da yake bayan gidan mai gari, ka zo ka gaya mana.
Gidan baki kawai, gidan baki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.